بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا أدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata ina jin 26 ne ko da biyar, 25 ga watan Jumadal Akhira, shekara ta 1435 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine ya dace da wato 25 ɗin ga watan huɗu shekara ta 2014 a lissafin Turawa. Za mu dasa kan inda muka tsaya a yau. Muna darasi na uku a cikin wannan littafi mai albarka na Shama'ilul Muhammadiyya na Imam Tirmizi. Idan ba ku manta ba, muna cikin hadisi na takwas, hadisin Sufyan ibn Wakiya, wanda ya kawo yake ba mu labari dangane da halittar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama fakhman mufakhaman, yatala'la'u wajhuhu tala'lu al-qamari laylatal badari, atwala min al-marbu'i wa aktharu min al-mushadhabi, azimul hamati, رجل الشعر، إن انفرقت أقيقته فرقها، وإلا فلا يجاوز شعره شحمة أذنيه إذ هو وفره، أزهر اللون، واسع الجبين، أزج الحواجب، سوابغ كو سوابغ في غير قرن، بينهما إرق يدره الغضب، عقن الإرنين، له نور يعلوه، يحسبه من لم يتأمله الشم، كث اللحية، سهل الخدين، دليع الفم، مفلج الأسنان، دقيق المسربة كو مسروبة، وكان عنقه جيد دمية في صفاء الفضة، معتدل الخلق، بادن متماسك، سواء البطن والصدر، عريض الصدر، بعيد ما بين المنكبين، ضخم الكراديس، عنور المتجرد، موصول ما بين اللبة والسرة بشعر يجري كالخط، عاري الثديين والبطن مما سوى ذلك، أشعر الذراعين والمنكبين وأعالي الصدر، طويل الزندين، رحب الراحة، شثن الكفين والقدمين، سائل الأطراف أو قال شائل الأطراف، خمصان الأخمصين، مسيح القدمين، ينبو عنهما الماء، إذا زال زال قلعا، يخطو تكفؤا كو تكفيا، ويمشي هونا، ذريع المشية، إذا مشى كأنما ينحط من صبب، وإذا التفت التفت جما كو التفت جميعا، خافض الطرف، نظره إلى الأرض أطول من نظره إلى السماء، جل نظره الملاحظة، يسوق أصحابه ويبدأ من لقي بالسلام. رواه الإمام الترمذي والطبراني في المعجم الكبير. Mun karanta shi ko? O na ƙarshe ƙarshe, abun ƙarshe ne ba mu yi bayani ba ko? Eh, ni dai sai nake ga kamar dai na san da ƙarshe ƙarshe ne, to ba komai, ba matsala. A iya yadda nake na san ya kamata mu abin nan tashi, muna magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cikinsa da kirjinsa duk ɗaya ne ko? In za ku yi tunawa, bai da katon tumbi sallallahu alaihi wasallama.
Ba irin mu ba ne in mun zauna tumbin namu ma sai mun ajiye shi a gefe, saboda alama ne na cewar shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato sawa'ul batni was sadri, baya ciye-ciyen abubuwa na zarmewa na duniya da za su sa shi har ma yayi wata kiba, sallallahu alaihi wa sallama. Ai akwai nama a lokacinsa, kuma an ce yana son nama. Akwai zaƙi a lokacinsa, kuma an ce yana so, amma bai ci su ci na zarmewa har da zai zamanto masa nauyi a halittarsa ko wani abu makamancin haka ba. Su wannan yana nuna mana yana da gudun duniya, sallallahu alaihi wa sallama. Ba mutum ne wanda ya rungume ta irin yadda da ni da kai muka rungume ta ba, sallallahu alaihi wa sallama. Yana da faffaɗan ƙirji, ba'idun ma bainal manki baini, yana da faffaɗan kafada, yana da gaɓoɓi masu kauri. Manzo Allah sallallahu alaihi sallama mutum ne wadda idan ya cire rigarsa gabar da ko wato jikinsa inda babu gashi kyalkyali yake, shine anwarul mutajarridi. Gabarsa inda babu gashi to za ga yana kyalkyali, sallallahu alaihi wa sallam. Da a tsakanin wuyansa ko in ce ƙirjinsa har zuwa cibiyarsa akwai gashi wanda yake dogon gashi kalkhatti, kamar yadda muka bayani, yana da gashi tun daga ƙirji har zuwa wuya har zuwa cibiya, shine labba. Wannan wato wuya ɗin nan, wannan jijiya ta wuya ana ce da ita labba. Wannan an zo yanka dabba ana yanka ta, to tun daga nan inda zai cire rigarsa za ga akwai gashi a cikin wato cikinsa har zuwa cibiya, sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da girman nono, shine ariyar sadiyaini wal batni mimma siwa dalik. Bai da katan ciki, ba mutum ne wanda in yana tafiya za ga yana da wato kirjinsa nonansa ya fito fili manya-manya kamar yadda na mace yake ba, kamar yadda za ga wasu idan sun yi ƙiba sai ga gangan jikinsu wato yana rawa, kuma ga alamar ƙirjin nasu kamar ƙirjin mace. To Annabi bayi da wannan, sallallahu alaihi wa sallam. Saboda duka wannan wadata la'alla ke kawo ta, da kuma cin wani abincin da yake gina jikin mutum da wurwuri, da kuma rashin motsa jiki, shi ma yana taimakawa ya sama wa mutum wannan. Za ga yaro ƙarami ma yana da shi, ballantana babba kuma. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da gashi a damtsansa gabaki ɗaya da kuma kafaɗarsa, shine ya ce ash'aru zira'aini wal mankibaini wa a'ali sadri. Yana da ƙirji, maɗaukakin ƙirji, sannan kuma akwai gashi in ya cire damtsansa yana da gashi irin na maza ɗin. Mun yi muku bayani cewa wannan gashi da ke fitowa a jikin namiji wannan yabo ne ba suka ba ne, amma in a mace ne to wani abun suka ne. Ita mace ce ba a so a samu wannan gashi a jikinta, amma namiji ɗaukaka ne a tattare da shi, kamar yadda yake Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Manzo Allah yana da yatsu masu tsawo, yatsunsu suna da tsawo, shine dawilu zandaini. Yatsun hannunsa ba gajejjeru ba ne, sallallahu alaihi wa sallama. Yana da faffaɗan tafin hannu, sannan kuma yana da wato a tafin hannun nasa yana da kauri, ba siriri ba ne, sallallahu alaihi wa sallama. Wal qadamaini, yana da kuma diddige guda biyu, shi ma ba 'yan ƙananan diddige ne da shi ba, ta yadda wani zaka ga in ya saka wato takalmi to babu ma dai alamar diddigen, kawai ya haɗe da ainihin kafarsa. To manzo Allah yana da diddige, amma kuma ba can katon diddige ba, kamar yadda za mu zo mu faɗa.
Sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa ya ce yana da sa'ilul atrafi ko kuma sha'ilul atrafi, duk ma'ana ɗaya ne. Sannan manzon Allah yana da wato khamsanul akhmasani ko akhmasaini, yana da zurfin wato kafarsa ta ƙasa, kamar yanzu misalin nan, wannan kafar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda zaka ga nan ɗinsa wato a haɗe yake nan, idan ya take haka za ku ga nan ɗin yayi flat ko? To kafar Annabi ba haka take ba, nan ɗin sai yana da zurfi. Normal dai kafa za ga mutum akwai ɗan zurfi a nan, to shine khamsanul akhmasani ko khamsanul akhmasani, akwai zurfin nan. Me sunan nan gurin ne da Hausa wannan wurin? Eh? Ban ji ba. Kafa? To yana da zurfin tafin kafa, amma dai ni na san la Allah a Hausa a samu wani abu, sai dai watakila ba sani ba, iya nan gurin kurin.
Marashi ana ce mai taka biyu.
Eh?
Marashi ana ce masa mai taka biyu.
Mai tak, ok, to shikenan, wanda yake ba shi da zurfin wannan wurin ana ce da shi mai takadu. Gaga duk dabaru ne dai. Wani ya binciko mana zuwa wani sati mai sunan wannan wurin ko? Sannan manzon Allah ba shi da irin diddige ƙato ɗin nan, akwai wanda in ya saka takalmi zaka ga wato diddigen nasa yana da faɗi, yana da tsawo, ta yanda har ya fi ainihin kafar tasa ya ɗan zoɓo. To manzo Allah bai da zoɓaɓɓen diddige sallallahu alaihi wa sallama. Kuma an ruwaito cewa idan ya zo har gumi yake fitarwa diddigen nasa, gumi ya tafi da ruwa. Idan ya zo sallah yana tashi ta sallah da daddare, saboda tsawaita sallah ma sai ga suna ta furzar da gumi. Shine wata rana na Aisha ta ganshi take cewa ya Rasulullah, yanzu zaka ɗora wa kanka abin da Allah bai ɗora maka ba? Yaya zaka tsananta wa kanka abin da Allah bai tsananta maka ba? Kana sallah kafarka har tana furzar da ruwa. Manzo Allah ya ce afala akunu abdan shakuran, to yanzu ni ba zan zamanto bawa mai yi wa Allah godiya ba? Allah ya bani matsayi na manzan Allah, Allah ya bani matsayi na mafificin halitta sallallahu alaihi wasallama, to ni kuma yanzu sai yanzu in zauna in kwanta ne ta bacci, ba zan tashi ne sallah in yi wa Allah godiya ba? Wannan sai yake nuna cewa idan mutum Allah ya masa wata ni'ima, to yana da kyau ya nuna wa Allah godiyarsa akan wannan ni'ima, ta yadda zai tashi ya rinka yin sallah yana ibada yana gaya wa Ubangiji. Allah yana lura da kowa dangane da damar da Allah ya bashi, shin ka gode ko baka gode ba? Ka rinka nuna wa Ubangiji godiyarka da farin cikinka. Godiyar Ubangiji ana yin ta ne ta hanyar yawaita yin ibada. Ka tashi da daddare kurum ka yi ta sallah, haka kurum ka ɗauki azumin Litinin Alhamis ka yi ta yi don nuna wa Allah godiya akan lafiya da ya baka. Ga ɗan uwanka yana kwanciya a asibiti kullum ba lafiya, ga abokinka kullum bai da lafiya, kai kuma Allah ya baka lafiya. Wani yana cikin talauci, abincin da zai dan sa a bakinsa a rana kullum shine tashin hankalinsa, sai ya je ya yi buge-buge kullum haka yake a rayuwarsa. Kai ko matsalar abinci ba taka bace a rayuwarka, ka ma manta da wannan matsalar, wani abu ne da ma a gabanka. To me kai wa Ubangiji na nuna godiya a gare shi? Wani yana fama yana neman ɗa ɗaya yake so Allah ya bashi, ɗa ɗaya kawai ya zama magajinsa, Allah bai bashi ba. Ya yi auren, ya yi auren, ya yi auren, in an zo an zauna da shi sai a tafi saboda baya haihuwa. Ya yi duk abin da duk inda zai je ƙasashe a yi masa aiki bai samu ba. Kai kuma ga sunan 'ya'yan zuwa suke ma ala ghairi mi'adin, ba tare da lokacin da ake son su ba, har sun yi yawa ba. Yanzu akwai waɗanda haihuwar ma gaskiya ba sa santa saboda ta yi musu yawa. Wani kuma yana nema ƙwaya ɗaya yake nema ya samu malam. To ni da Allah ya bani da yawa, da kai da Allah ya baka da yawa, wani irin godiya muka yi wa Ubangiji?
To shine dalilin da aka bamu labari a wannan hadisin cewa manzo Allah kafafuwansa suna bulbular da ruwa, bulbular da ruwa na tsabar yawan yin sallah malam, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana tafiya ne da ƙarfi, shine idza zala zala qali'an, da ƙarfin sa yake tafiya, yana yin taku tap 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 tap, haka yake taku, ba yana tafiya ba ne cikin saibi kamar yadda muka faɗa. Yace kuma wa yamshi haunan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafiya ne a cikin natsuwa. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama, qalu salama. Sannan ya ce zari'ul mishiyati, yana saurin tafiya. Kalmar zari' sari' yana tafiya da sauri. Kawai ku riƙe wannan, in dai annabi yana tafiya to ba tafiya yake yana saibi ba, da saurinsa yake tafiya da ƙarfinsa. Idza masha ka annama yanhattu min sabab wa idza iltafata iltafata jami'an. Yana tafiya kamar yana gangarowa ne, in ya zo juyawa gaba ɗayan sa yake juyawa. Manzo Allah khafidu tarfi, mutum ne mai sunkuyar da ganinsa, mana baya kwallawa abu ido gau haka, yana da kunya, khafidu tarf. Shi yasa suka ce nazaruhu ila al-ardi atwalu min nazarihi ila as-sama. Kallon ƙasa da yake yi yafi kallon sama, kullun kanshi yana ƙasa ne. In kaga ya daga kansa to wani sababi ne ko wani abu zai kalla, kuma baya dawwama akan kallon abu, da ya gani sai kau da kai. Sallallahu alaihi wa sallama yana da kunya. Yace kuma jullu nazarihi al-mulahaza, da yawa yawan kallon annabi sallallahu alaihi wasallama mulahaza ne. Me mulahaza? Dan leƙawa haka, amma ya tsura ma ido kiru, kana kallon shi yana kallon ka, baya yi. Ku lura kuma wannan abin aibu ne, ko mutum ne ko a mota kuke zaune da shi ko tafiya ko a wani wuri ne ake zama, kaga yana yawan kallon ka, in ka juya kaga kai yake kallo, ka ce to shikenan, ka daɗa juyawa sai ga dai kai yake kallo, sai ka tsargu da shi, ko ba ga wani sai mutum ya ce wai wannan mutum me yake ta kallo na? To ba tarbiyya ba ne ka kafa wa mutum wato kallo in dai ba abun kallon yake ba. Akwai abun kallo yanzu kamar misalin karatu, shi kuma ladabi ne ya zamanto kuma kana kallon malami ta yadda bayanin da yake yi, kar kuma ka shagalta da taɓe-taɓe ko danne-danne ko na makamancin wannan. Amma haka kurin ana zaune zaman ɗaurin aure, ana jira a ɗaura aure, kurin ka sanya mutum a gaba kana ta kallon sa, in ya juya sai kana kallon, sai ji ba daɗi. Ko tafiya ta haɗa ku a mota, a motar haya, ya kallon sa kake, wani ma zai iya in ba mai haƙuri wani ce malam ya aka yi ne, ko ba gaba ne ba. Akwai wanda shi baya son kallo a rayuwarsa, kallo bai so, dan me yasa za a yi ta kallon sa? Akwai waɗannan. So ku kula da wannan tarbiyya da aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam jullu nazarihi almulahaza, kawai dan in ya dan kalla haka ta gefe kawai shikenan, bai zai abin nan ba. Sannan wani lokaci sau da yawa in an yi tafiya yakan sa sabbinsa a gaba, sai ce ku yi gaba, shi yana biye da su a baya wani lokacin, wani lokacin kuma yana gaba suna baya. Shine su ashabahu wa yabda man laqiya bisalam. Cikin tarbiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kyakkyawan ɗabi'ar manzon Allah, duk wanda ya gamu da shi shi yake riga yin fara mai sallama. Yana haɗuwa da kai ce assalamu alaikum, ba zai bari ka riga shi ba, saboda ya ce khairukum man bada'a bis salami, mafi alheri a cikin ku shine wanda yake rigayar dan uwansa da fara yi mai sallama. Wannan shine mafi alkhairi a cikin ku, khairukum man bada'a bis salam. Kuma duk wanda kake yawan yi mai sallama zai so ka, zai kaunace ka, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa a cikin hadisi cewa shi yin sallama din yana ƙara ƙaunar juna. Amma wanda baka mai sallama zaka ji wata yana cewa mutumin da wuce ne yake ko sallama baya mu. Kaga ashe yin sallama abu ne mai kyau. Sallama fa muka ce jama'a ba barka da yi ba, Yawa, ka san akwai yan barka ne. Ya ce a matsayinsa na musulmi ba ma guje ba, ya ce assalamu alaikum, inda ya zo wucewa ba zai faɗa kan barkan ku dai, shi ɗan barka dai ne. Ko kuma ka yi wa mutum sallama assalamu alaikum, ya ce yawwa, saboda shi ɗan gargajiya ne. La, assalamu alaikum, shi kuma ya ce wa alaikum assalam. To daga yau shi kenan sai kai koyi da annabi, duk wanda ka haɗu da shi kafin ya ma sallama ka riga shi. Kuma a nan ya kamata mu fahimci wata ɗabi'a da mutane suke da shi. Akwai wanda shi kuma yana da shi kuma wai ɗabi'a ne ta mutane, shi kuma shi sai dai a yi mai sallama, ba zai ma sallama ba, san ba zai ma sallama ba, sai dai kai kai mai. Yana ganin ci baya ne, kashi ne ya yi maka sallama shi a wajensa. To wannan sunansa girman kai da nuna ɗagawa da faɗin rai. Allah ya raba mu da shi, ba abu ne mai kyau ba. Na'am. Eh, akwai kuma wanda idan mutum yana kamar ɗan lazimi ko yana jan carbi, kai mai sallama sai ya maka haka da carbi, kana assalamu alaikum yana kada maka carbi. To sallama fa idan ana yi fa ana yin sallah fa ana amsa sallama, duk da cewa ba magana ake ba, amma annabi ya ba da dama idan mutum ya zo yana yin sallah ko sallah yake kai mai sallama. Kamar yanzu ka shigo masallacin nan ka tarar wani yana sallar nafila, to ka ce mai assalamu alaikum, shi kuma sai ma haka ya daga maka hannu, haka ake yi. To wai wani yana jan carbi yana lazimi, waye ya ce dan kana lazimi kana jan carbi ba amsa sallama? Ko karatun qur'ani kake yi aka yi ma sallama, idan ka zo aya sai ka tsaya ka ce wa alaikumus salam, sannan ka dora ka ci gaba. Wannan shine addini. To kaga ko ai babu zikirin da yafi qur'ani ko? Yawwa, to wannan ba daidai ba ne, wannan al'ada ce haka mutane suke yi, sai mutum ya ga wato shi kamar dai wani alamar takawa takawa ne haka din. Na'am, na'am. Mutum yana me? Eh, mutum yana zaune a ina? Ma'ana kana zaune sai wani ya zo wuciya sai bai ma sallama ba. To a gaskiya a ka'idar shari'a shine wanda yake zaune mai wucewa shi ya kamata ya mai sallama. Kana zaune a wuri wani zai zo zai wuce, to shi ya kamata ya ce maka mai assalamu alaikum, to sai bai maka ba, to yana da kyau kai mai kai, dan shari'a ba cewa ta yi ka saba ba in kai kai din kai mai. Wataƙila ɗabi'arsa ba mai yi wa mutane sallama ba ne, sai ka ce assalamu alaikum. Ai ana iya mutum wa'azi ma da assalamu alaikum. Mutum yana zuwa wuri sai ya tarar da ku a zaune, jama'a da Allah gidan wani nake nema, bai ce muku assalamu alaikum ba, gargajiyar ma ta barkan ku dai din bai ba, yana tambayan ka ina gidan wani, sai ka ce da shi assalamu alaikum. Wani ai ya zo yana tambaya, bai yi wa mutane sallama bai musu komai ba, ya samu wani mutum mai fasaha yana zuwa kurin ya rufa sai ya fake yana tambaya, da Allah gidan wani muke nema, sai ce gaskiya ba mu san gidansa ba, sai dai mun san gidan assalamu alaikum. Yayi tiris, ya ce gidan assalamu, sai ce da Allah ku yi haƙuri assalamu alaikum. To kaga wannan bai zage shi ba, bai ce masa komai ba, amma yayi masa me? Yayi masa waje. Taban wannan ɗabi'u dai ya koyan uwana, yana da kyau mu koye su mu kuma yi aiki da su. Wannan hadisin malamai sun raunana shi, wannan wanda makaranta cewa yana da rauni, ba hadisi ne ingantacce ba. Yace qala haddathana Abu Musa Muhammad bin al-Musanna haddathana Muhammad bin Ja'far qala haddathana Shu'bah an Simak bin Harb qala sami'tu Jabir ibn Samura yaqulu كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ضليع الفم أشكل العين منهوس العقب. قال شعبة قلت لسماك ما ضليع الفم? قال عظيم الفم، عظيم الفم. قلت وما أشكل العين? قال طويل شق العين. قلت ما منهوس العقب? قال قليل لحم العقب. Wannan hadisin Imamu Muslim ya rawaito shi da Imamu Ahmad da Imamu Tirmizi da Imamu Hakim a cikin Al-Mustadrak. Sahabin hadisin shine Jabir bin Samura ibn Jundub, Ibn Junada ibn Jundub, mahaifiyarsa ita ce Khalida bintu Abi Waqqas, yar uwar Sa'ad ibn Abi Waqqas kenan. An ce yana da riwayar hadisi ya kai 146. Ya rasu shekara ta 74 a ƙasar Iraki. Shi wannan Jabir bin Samura ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne ba mai ƙaramin baki ba, bakinsa babba ne. A nan gurin ba ana nufin babba da ya wuce ka'ida ba. Kun san duk abin da aka faɗa na manzon Allah kar ku ɗauka ya wuce ka'ida, wadda in an gan shi za a ce ya fi na kowa girma, ba haka ba ne ake nufi. So yake ce ba mai ƙaramin baki ba ne, baki ɗan ƙarami ba ado ba ne ga mutum, sannan kuma baki babba can shi ma ba ado ba ne, muni ne. To na manzon Allah matsakaici ne sallallahu alaihi wasallama, babba ne ba ƙarami ba. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama yana da tsawon wato gefen ido nan. Ka san kowane mutum yana idansa akwai gefe nan ƙarshe ko yanda kwantsa take fitowa ko ta ɓangaren daman idan ko ta hagun idan. To annabi nasa yana da tsawo, yana da tsawo. Duk da cewa Imam al-Qadi Iyad ya yi daɗa ƙarin bayani dangane da wannan cewa manzo Allah bai da mai idansa ba mai tsawo ne can yanda ake tsammanin kamar yadda wannan ya fassara ba. Sannan sai ya ce manzo Allah yana da manhusul aqibi. Manhusul aqib wato ana nufin wato ba mutum ne wanda yake da ƙaton diddige ba, yana da diddige matsakaici, yana da naman diddige kaɗan ba mai yawa ba. Bani wanda in ya sa shi a takalmi ko ya sa silifa sai kaga diddigen ya kwanta laf. To na kafar annabi ba haka take ba. Shu'ba yake cewa na tambayi Simak me ma'anar dali alfami, ya ce azim alfami, mai babban baki. Yace qultu ma ashkalul aini, me ma'anar ashkalul aini? Sun fassara hadisin kenan da kansu. Yace dawilu shiqqul aini, gefen ido yana da tsawo nashi. Sannan me manhusul aqibi, ya ce qalilu lahmil aqibi, yana da ƙarancin naman diddige sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ya sifanta mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kamar yadda shi ya gan shi ya kuma rayu da shi. Sai kuma hadisi na gaba, qala haddathana Hannad bin Sari qala haddathana Absu bin al-Qasim, ay Absar bin al-Qasim, an Ash'ath yani ibn Sawwar an Abi Ishaq an Jabir bin Samura qala رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة إدحيان وعليه حلة حمراء، فجعلت أنظر إليه وإلى القمر فلهو عندي أحسن من القمر. حديث صحيح إن كنتشي إمام الطبراني يروي توشي أتكين المعجم الكبير، هكا إمام الحاكم يروي توشي، هكا إمام الترمذي يروي توشي، يتشي حديثي ني حسن صحيح. Wanda ya rawaito hadisi shine Jabir bin Samura wanda muka karanta hadisin sa yanzu. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama fi lailati idhiyan ko lailatin idhiyanin, ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam a dare mai hasken wata, shine lailatin idhiyan. Ina daren da yake da haske irin daren 13, 14, 15, wata yana da haske, shine lailatin idhiyan a larabci haka suke faɗa. Kama ayyamul bayt, ahsanta. Yawwa, kwanakin da wata yake da haske za ga masha Allah kamar kendir a kunna. Yace to wata ran na ga manzon Allah da daddare cikin haske, wa alaihi hullatun hamra, yana da riga da set ɗin kaya, shine hulla. Kamar yadda muka yi bayani, hulla shine kamar normal suturar mu, doguwar riga da wando set, amma iri ɗaya, ba wai riga daban wando daban ba, wannan ba a ce shi hulla. Amma wanda ya sa kaya da rigar da wandon iri ɗaya a ce ya sa hulla. To annabi yana sa jan kaya mai ratsi, kaya ja amma wanda yake da ratsin zane. Yace na gan shi, faja'altu anzuru ilaihi wa ila al-qamar, ya ce sai na zo in kalli annabi in kuma kalli wata.
Wai dan in ga wanne yafi kyau. Yace falahu indi ahsanu min al-qamar. Yace wallahi ni aure na manzon Allah ya mafi wata kyau. Allahu akbar. Ka duba yadda wannan bayan Allah yadda suke sifanta annabi, sifantawa na gaya. Wato sai dai fa kawai a baka labari a tarihi ka ji a littafi, amma kwakwalwarka ba za ta iya sawwara ma iya kyawun da Allah ya wa manzon Allah ba. Kyawu kuma ta kowane ɓangare, babu masoka a tattare da shi. Haka Allah ya ga dama ya zaɓo shi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi ne sahihi ingantacce. Wannan kuma yana nuna mana ashe suna kallon annabi kallo na su fahimce shi kuma su gane shi, ko ba haka ba ne ba? Kuma cewa da aka yi manzan Allah ya fi wata kyau, wannan ba zagin wata aka yi ba. Yau ai yaban watan ma aka yi. Yau wai watan har yana da kyawun da har za a kwatanta kyawunsa da kyan annabi har a ce annabi ya fi shi. Ai wannan ma ƙarawa watan matsayi aka yi, ƙarawa watan daraja aka yi. Yawwa. So hasken annabi sallallahu alaihi wa sallam yaghlibu ala daw'il qamar, ya rinjaye ma hasken wata, kai ya ma rinjaye hasken rana sallallahu alaihi wa sallama idan aka hada shi da su gaba ɗaya. Ajmalul khalqi kenan, shi yafi kowa kyawu a cikin halitta, ga kuma kwarjini da Allah ya bashi, ga kyawun halitta ga kwarjini, duk wanda ya gan shi sai ya kwarjinin sa, kowai karewa dai matansa da suke tare da shi yau da gobe, amma wallahi kwarjini yake musu, kwarjini. Kuma har yanzu din akwai waɗanda Allah yakan zaɓan musu a iyalansa a gidajen, sai ga matan suna ganin kwarjinin sosai saboda ya tsare kimarsa da darajarsa, sai ga ba komai ake zuwa a tinkare shi a gaya mai ba saboda ana ganin kwarjininsa. Sannan kuma idan yana gida ba komai ake iya yi ba saboda ana ganin kwarjininsa. Akwai wanda kuma gaskiya kawai dai gashi nan dai Allah dai ya kaddara shi yake kawo masara, shi yake biyan kuɗin kaza kuɗin kaza, amma bai da wata kima hatta a gidansa. A gidansa ma kyakketa shi ake saboda bai isa ba da doka ba. Fara daga kan matan shi, bai isa ya ce ayi kaza ba, wala ba su yi ba. Dawo kan 'ya'yansa, ba za su aikata ba. To kaga wannan ya zama matsala kenan, rayuwa ba ta yi ba. A ce gidanka da kake da iko da shi ba za ka iya ba da umarni ba. To shi kuma kwarjini din ai mutunci ne, ai kima ne. Yayin da mutum ya zamanto kawai baka da kima idan mutane za a ja ka a ƙasa, ta wannan ai bai yi ba. Kuma lalacewa ta ƙare ta faro daga gida, hai ta faro daga gida. So kowa ya ƙoƙari ya tsare darajarsa, ya tsare kimarsa, ya yi adalci a cikin gudanarwarsa. Wannan hadisin shi ma sahihi ne. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا حميد بن عبد الرحمن الرؤاسي عن زهير عن أبي إسحاق قال سأل رجل البراء بن عازب أكان وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل السيف؟ قال لا بل مثل القمر. Wani ya tambayi, wato kamar yadda shi Abi Ishaq ya ruwaito mana wanda tarjamarsa ta gabata, wani ya tambayi Bara ibn Azib, ɗaya daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wa sallam, dangane da kyawun annabi da kyawun fuskar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace don Allah da takwabi, irin hasken takwabi, kyalkyalin takwabi, ka san takwabi, lafiyayyen takwabi in an ɗaga shi ya talala, kyalkyali yake saboda ya kaifu, har kankare shi ake da reza yayi kyalli don kurin in ya zo aiki yayi aiki ba matsala. To shi wannan bawan Allah yake tambaya, shin annabi za a kwatanta shi ne kyalkyalinsa da kyalkyalin takwabi? Qala la. Sai Bara ibn Azib ya ce ina, ai annabi kyalkyalinsa ya wuce na takwabi, wane mutum? Bal huwa mithl al-qamar, ya ce ai kamar wata yake wajen haske. Shi kaga a nan ya faɗa haka. To wani kuma ya ce ya mafi watan. Kenan takwabi yana da haske, wata ma yana da haske, amma yanzu da hasken wata da hasken takwabi wanne fi? Hasken wata. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hasken sa kamar na wata ko yafi na wata, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shadidul lama'ani kenan.
Ba wanda ya san manzon Allah sama da sabon shi. Kuma ina so ku lura da wani abun da ko hankalinku ya kai. Yanzu kun ji wani tabi'i yana mana bayanin waye annabi? Ba ku ji ba. Dan saboda bayi da damar da zai bayanin waye annabi, saboda bai ga annabi ba. A duk duniya ba wanda ya isa ya ce ma ga yadda manzon Allah yake in ba sahabi ba. To kaga ashe hatta sanin manzon Allah ta hanyar sahabbansa muka san shi. Ta hanyar me? Sahabbansa muka san shi. Ashe waɗannan bayan Allah suna da matsayi da darajar da ya kamata ko ya zama wajibi mu tsare musu kimarsu, mu tsare musu ɗaukakansu, don ku sun taimaka mana. Don wannan yana ƙara mana yaƙini ne akan ƙaunar annabi. Duk hadisin da za a yi bayani akan shi to zai ƙara ma yaƙini. Yanzu wannan fa kawai muna magana ne akan sifar halittarsa. Za mu zo yanzu nan gaba za mu yi magana akan zoben annabi, zoben manzon Allah sai da kawo hadisai. Za mu yi magana akan dokin annabi ya yake, kwanukan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya suke, takalmin annabi da yake sawa yaya yake, rigar manzon Allah yaya take sallallahu alaihi wa sallama, mayafinsa, ɗakin kwanciyarsa, wace irin shimfiɗa yake kwanciya sallallahu alaihi wa sallama. Ba wanda ya mana wannan gata in ba sabon annabi. Amma sai ya zama an wayi gari ya zama tukuicin da za a yi musu shine a zage su. Abin tausayi yanzu halin da ake ciki, wai yanzu wai ka ga makarantu na allo, makarantar allo da aka san almajirai da allazi wahidin suna karanta Qur'anin su, wai yanzu an shiga musu da shi'a ana zagin sabon annabi a ciki. Abun bakin ciki malam, wannan abu da bai yi kama da abun a faɗa ba. Kai almajiri da aka san ka da riƙe Qur'ani da haddace Qur'ani, me kai ka na zuwa ka je ka ɗebo wata aƙida? In an zo ana taron zagin sabai a haɗa musu tutoci su ta zagaya, saboda su ne ba uwarsu ba ubansu a gari, dole a zuba su a titi. Kaga gardi yana karanta Qur'ani ya gama ya dura wa Abubakar ashar. Wallahi kuma yanzu ita ce masifar da ake ciki, kuma nan aka ratsa su. Kuma karka ce wani abu wallahi akan abun duniya, akan abun duniya ne kurum. A rinka dan turo ma kaza ana baka kaza. To ya kamata ku mai da hankali sosai, a sa ido sosai, a lura sosai, kuma a taimaka musu waɗannan bayan Allah, a taimaka musu, a yi musu bayanin aƙida ta ƙwarai, kar a bari su halaka. In ba haka ba ai ba a dace ba. Daga almajiri wai an sa mai suna Abubakar, wai ya ce wai shi a canja masa. Almajiri ba shi baya son Abubakar, an sa masa suna Umar ya ce a canja masa. Yanzu jiya wasu ɗalibai suke gaya mana a nan cikin ƙauyukan nan namu na Kano masu maguza nan can, idan ka tafi wajen cikin Gwarzo, ƙauye ne a Gwarzo, akwai wani gari ana ce da shi Lakwaya. To in ka shiga ƙauyukan nan ka duba fa, yawa yawan su wasu maguzawa ne, musulunta suka yi. To bayan su musulunta an ɗan shiga aje a musu da'awa, sai ga matan aure sun zo sun saka wannan baƙaƙen kayan suna jan ƙasa, suna ganin mutanen sun zo daga Kano, mu shi'a muke yi, mu shi'a. Matan aure fa, matan aure a ƙauye, ba tambayansu aka yi ba, ba cewa aka yi bari a yi musu wa'azi ba, kawai sun ga mutane sun zo daga Kano sun san an zo wa'azin musulunci, mu shi'a muke yi, mu shi'a muke, a ƙauyuka, a ƙauye ƙauye kutub. Wannan 'yan tutocin da ake yawo da su akan babura duk sun sassaka a dangar gidansu da bukkar gidansu, sun rarrace wannan tutar labbaika ya Husaini a cikin ƙauye. An je an kai musu. Abun mamaki, a kai musu kiristanci, a kai musu shi'anci. Duniya fa ta kusa tashi Allah, saboda fitintunin sun yi yawa, sun wuce yadda za ka yi tunani. Su wajibi ne samari mu rinka fita ana ɗan isarwa da saƙon Ubangiji duk inda ka samu dama ka faɗi gaskiya. A shagonka ne, a makaranta ne, a aji, abokananka ne, a majalisa kuke hira ko na makamancin wannan, ku faɗi gaskiya, ku gaya wa mutane aƙida ta ƙwarai, kar ku bari ana ta halakar da mutane. Wallahi wallahi duk wanda ya san wani abu na gaskiya na shari'a, Bai isar da shi ba, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Allah ya ƙara mana ƙaunar sabon annabi da sanin darajarsu da kimarsu. To wannan kenan. قال حدثنا أبو داود المصاحفي سليمان بن سلم هو بن سلم قال حدثنا النضر بن شميل عن صالح بن أبي الأخضر عن ابن شهاب عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أبيض كأنما صيغ من فضة رجل الشعر. Wannan hadisin Abu Huraira ya rawaito shi. Shi sunansa Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi, sahabi ne, yana cikin sahabban da suka fi kowa yawan hadisi, dan hadisan sai na Abu Huraira sun kai hadisi 5374 shi kadai. Duk ya rawaito daga annabi. Annabi ne ya masa addu'a, ya ce idan na zo ina yin hadisi ka shimfiɗa bargonka, sai ya shimfiɗa, mayafi ne da shi dama. Ya ce idan na gama ka yafa shi a kafaɗarka, sai ya yafa. Ya ce ba za ka taɓa manta magana ta ba, ba za ka taɓa manta magana ta ba. Shi yasa bini bini hadisi sai ka ji an ce ana Abi Huraira. Amma abun mamaki, wannan Abu Huraira fa kafiri ne a wajen yan Shi'a, ba musulmi ba ne. A Najeriya ma dai a tarihin Shi'a sahabin da aka fara zagi shine sai na Abu Huraira, kuma daga Zaria aka fara zagin sa. Mutanen da suka ba da gudunmowa a rayuwarsu, ya yi rayuwa ta talauci malam, ta haƙuri, yan yana cikin Ahlus suffa, ba uwa ba uba ba dangi ba kowa, haka suka zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. A masallaci suke kwana, masallaci, sai in an kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wani abu sai ɗauka ya ba su. Yace sai su kwana da kwanaki wallahi ba su jefa wani abu a bakin su ba, sai dai ruwa ko dibino. La ahla wala mala wala maskana wala dara, ba gida ba wurin zama ba iyali ba komai, ko aure babu. Yace wallahi sau da yawa yunwa tana kama ni in ɗauki dutse in ɗora a kan cikina dan ‘yar hanjina su ji kamar cewa abinci na ji, abinci na ci. Yace haka nake. Yace sau da yawa za mu zo muna sallah ko da asuba ko da azhar ko da la'asar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin masallaci, sai dai ka ji wani ya faɗi rif, an jima wani ya faɗi rif, an jima wani ya faɗi, kafin a idan sallah sai ga mutum uku huɗu biyar sun faffaɗi. Aka ce me? Yace yunwa, ba abinci, talauci. Sau da yawa manzala zai ce sabai an idan da isha, ya ce da Allah kowa ya dan tsitsinci, wani ya ɗauki mutum ɗaya, wani ya ɗauki mutum biyu, a je da su a dan ba su abin da za su ci. Haka suka rayu cikin wannan talauci, suka tafi jihadi, su ne a gaban an zo jihadi ahli sufa. Amma ya zama mutum ya wayi gari ya yi addinin su shine ya zagi waɗannan mutane. Abu Huraira yawa yawan inda ya zauna a Madina ya zauna, gaba ɗaya rayuwarsa majority a Madina ya yi ta Abu Huraira, kuma ma a Madina ma ya rasu kenan, kuma har Allah ya kawo shi lokacin da ya zama gwamna a Madina. Eh, an ce ya zama gwamna ya samu wadata gaskiya, ƙwarai da gaske, ya ɗan more daidai dai gwargwado, ya ɗan manta da 'yar wahalar da ya sha daga baya. Sallallahu alaihi wa radiyallahu ta'ala anhu. An yi saɓani dangane da shekarar da ya rasu, kamar da shi kansa Imam Bukhari ya yi ta taraddudi, wasu suka ce shekara ta 57 bayan Annabi ya hijira, wasu suka ce 58, har ma 59 an faɗa cewa bayan hijiran Annabi shekara ta 59 ya rasu. Ya bar duniya yana da shekara 78. Kaga ai ya zama dattijo, sai da ya samu nawa? 78. To shine yake ba mu labari, hadisinsa na farko kenan, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama abyada, manzon Allah fari ne, ai ƙwarai ko shakka babu, eh ba baki ba ne ba. Yawa wani yayi mafarki ya ga wani mutum wai ya gan shi wai da atamfa a jikinsa da zane, wai ya ga Annabi, ya zo yana ta murna yana cewa shi wallahi ya ga manzon Allah, ya gan shi da zane a fuska. A'a, Annabi bai da wani zane, Duk hadisan nan za mu karanta ba za ku ji inda yake an ce annabi yana da tsago a fuskarsa ba, bai da shi. Kuma annabi baya sa atamfa, a zamanin sa ma babu atamfa. Yawa mu ma nan ai ba ma sa atamfa ballantana annabi, sai dai matan mu su saka ko. Yace kai ka ce da azurfa aka tsago shi, ka annama siga min fiddatin. Allahu akbar, sallallahu alaihi wa sallama. Saboda ainihin wato kyakkyawan halittarsa. Rajilar sha'ari, manzon Allah sallallahu alaihi sallama kullun gashinsa kamar an taje shi, shine rajilar sha'ar. Dan dama a tarajjul a larabci shine taje kai. To shi ba ruwansa fa da wai irin gashinsa ko irin nawa ne ko naka, sai an ta sa kuma ana tajewa. Rajilar sha'ari, me rajilar sha'ari? Gashinsa a taje yake koyaushe. Ka duba yawan gashin fa, amma a taje yake. Kaga ai wannan falala ta tabbata, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imamu Tirmidhi ne ya ruwaito shi, kuma hadisin sahihi ne bi shawahid, yana da shaidu da yawa da za su ƙarfafa shi. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرنا الليث بن سعد عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عرض علي الأنبياء فإذا موسى عليه السلام ضرب من الرجال كأنه من رجال شنوءة، ورأيت عيسى ابن مريم عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها عروة بن مسعود، ورأيت إبراهيم عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها صاحبكم، الله أكبر، يعني نفسه، ورأيت جبريل عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها دحية. Wannan hadisin Jabir bin Abdullah ibn Amr ibn Haram shi ya ruwaito shi, al-mujtahid al-hafiz kenan. Yana cikin waɗanda suka yi manzo Allah mubaya'a bai'atu Ridwan, cikin waɗanda suka halarci Lailatul Aqaba athaniya, shine na ƙarshen rasuwa a cikin sahabbai da suka halarci wannan mubaya'a ta Lailatul Aqaba athaniya. An ce yana da hadisi ya kai 1540 shi kadai. Ya rayu shekara 94 a duniya, har ya fi Abu Huraira ma daɗewa. Jabir ɗan Abdullahi ya rasu a shekara ta 87 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine ya ruwaito mana cewa manzon Allah yana cewa an bujiro mun da annabawa. Allahu akbar. Kaga dai bai yi rayuwa da sauran annabawa ba ko shi manzon Allah, tunda shine na ƙarshe, khatamun nabiyyin wa imamul mursalin. To shi manzon Allah yake cewa an bujiro mun da annabawa gabaki ɗaya. Ya ga Musa, ya ga Haruna, ya ga Suleiman, ya ga Dawuda, ya ga Ibrahim. Duk annabawan nan Allah ya nuna masu dan a daɗa ƙara masa yaƙini bisa yaƙini. Waɗannan ‘'yan uwanka ne annabawa, sun yi zamani da jama'arsu sun shuɗe. Ya ga Hudu, ya ga Ludu. Allahu akbar. Ya ce cikin waɗanda na gani sai ya waro wasu. Ya ce fa'iza Musa alaihi salamu darbun mina rijal, sai na ga Musa wani nau'i ne cikin maza, shine darb, ma'ana Annabi Musa Allah ya masa halitta irin ta maza sosai. Kalmar darb nau'i ne cikin maza ba cikin mata ba. Yace ka annahu min rijali shanu'a, kamar kai ka ce yana cikin mazajen shanu'a. Shanu'a wata kabila ce a Yaman. Annabi Musa yana da kamanceceniya sosai daga rijalu shanu'a, wannan jama'a ko kabila ta mutanen Yaman. Wanda ya zauna da su ya san su, to shikenan sai ya ga kenan ya ga waɗanda suka yi kama da Annabi Musa. Jama'a ana faɗin wannan ne dan a nuna mana tabbas Allah ya ba mu labarin Annabi Musa da yawa cikin Alƙur'ani. Balma masana Ƙur'ani suna cewa annabin da Allah fi kowa ambatan sunansa da ambatan shi da kissarsa ta fi kowa yawa shine Musa alayhi salam. An kira Musa da yawa cikin Ƙur'ani.
An ambaci kissar annabi Musa da yawa cikin Qur'ani. Kuma a duk duniya babu mutumin da yake da jama'ar da ta kusa ta kai ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yawan jama'arsa, al'ummarsa, yawan ta ta kusa ta kai ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ba annabi Musa ba. Da annabi ya faɗa a hadisin sa Imam Bukhari ya ruwaito, yace wata rana aka bujiro mun da jama'a, aka bujiro mun da annabawa, na ga annabawa da mutanensu. Yace amma wani annabin gashi nan Allah ya nuna mun shi ba kowa a bayan shi, ya gama rayuwarsa, ya yi wa'azinsa, ba wanda ya yi imani da shi ko mutum ɗaya. Ya ce wani annabin ga mutum ɗaya a bayansa yana tafiya, mutum ɗaya ne imani da shi, wani annabin mutum biyu, wani kuma kaza, wani kuma kaza. Ya ce sai gashi an nuna mun wani annabi, na ga jama'a iya gani, yimu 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 yimu. Sai na tambayi Jibril na ce kai, wannan annabi yana da mutane, waye wannan? Jibril sai ya ce da ni hada Musa wa qaumuhu, wannan annabi Musa kenan da mutanensa. Kaga wannan yana nuna cewa annabi Musa yana da jama'a da yawa. Yace ana nan sai Allah ya nuna mun wani annabin kuma ya ninninka wancan ma jama'ar, sawadun azim, kawai baki ma na gani, baki kirin, saboda tsabar jama'a ta yi yawa ba na iya ma bambancewa, kawai sai dai kaga duhu kawai, dan adam ne. Sai manzo Allah ya ce ban yi ƙasa a gwiwa ba, sai na tambayi Jibril na ce wannan kuma waye? Sai ya ce haza Muhammadun wa qaumu, wannan annabi Muhammadu kenan da mutanensa sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa kun ga duk annabawa da manzannin Allah a duniya babu annabin da Allah yi masa gata ya bashi mabiya irin annabi Muhammad. Allah ya bashi al'umma da yawa, sai dai a cikin al'ummar ta kasu kashe biyu, akwai wanda ta yarda da shi, ta yi imani da shi, akwai wanda kuma ba ta yarda da shi ba. Yanzu duk arne a duniyan nan a yanzu, ba Yahuda yake ko ba Nasari, yana cikin al'ummar annabi Muhammadu, don yana cikin al'ummar da aka turo annabi Muhammadu dan ita, amma kaga ba su yi imani da shi ba. To su ne ake ce da su ummatu da'awa, al'ummar da aka turo manzo Allah ya musu wa'azi. Duk musulmin duniya a ko ina yake, da fari da baki, da dan China da dan America, dan Najeriya, dan Saudiya, da dan Ghana, dan Kamaru, in dai musulmi ne gaba ɗaya al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma su ne ummatul ijaba, al'umma da suka amsa annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan ka haɗa waɗancan da wannan gabaki ɗayan su malam na manzon Allah ne, kuma sai an yi musu azaba su waɗancan da ba su bi Muhammadin ba. Ba Yahuda in ya tashi yau a kiyama Allah zai tambaye shi me yasa bai bi wannan manzon Allah ba. Dan Kirista sai Allah ya tambaye shi me yasa bai yi imani da annabi Muhammadu ba. Kaga yanzu kai da Allah ya taimake ka malam baka tashi a cikin maguzawa ba, Allah ya taimake ka baka tashi cikin arna masu zuwa coci ba, Allah ya taimake ka iyayenka da kakanninka kai iya lissafin ka duk musulmi ne. Akwai gatar da ya wuce wannan? Biya kai akai maka, ko kuma kai din kafi kowa ne aka maka haka? Rabo ne. To me kai wa Allah dan nuna masa godiya akan musuluncin da ya baka? Shi sa ake so kullum mutum da ya tuna shi musulmi sai ce alhamdulillah. Albishir ɗin da nake so na maka a matsayinka na musulmi mala, insha Allah ba za ka tabbata a jahannama ba. Don mutumin da yake musulmi ne ya mutu yana kan musulunci, duk rintsi, ka ji wannan, duk rintsi da yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai wata rana an zo an sa shi a gidan aljanna. Wannan kaɗai bai shiga abin farin ciki ba. Alhamdulillah. To mu yi wa Allah godiya. Yace wa ra'aitu Isa ibn Maryam alayhi salam, naga Isa dan Maryam, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Kenan Allah ya nuna manzon Allah annabi Isa. Fa idza aqrabu man ra'aitu bihi shabahan Urwatu ibn Mas'ud, sai gashi wanda naga yafi kowa kamanceceniya da annabi Isa a cikin al'ummata, wanda zaka ce in ka gan shi kaga annabi Isa kamar an yanka kara ne, to shine Urwa ibn Mas'ud, ɗaya daga cikin sabon annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa ra'aytu Ibrahim alaihi salam, Manzo Allah ce Allah ya nuna mun sayyidina Ibrahim alayhi salam. Wannan abun gaba ɗaya ya faru ne fa a lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji. Yace na ga Ibrahim. Fa idza aqrabu man ra'aytu bihi shabahan sahibukum. Kun san Ibrahim? Dattijo kenan cikin annabawa, Abul anbiya, wanda shi ta tsatsansa manzon Allah ya zo. Tunda dangantakar manzon Allah tana tikewa ne tik zuwa ga Annabi Ismail. Annabi Ismail kuma dan Annabi Ibrahim ne. Yace to Allah ya nuna mun Annabi Ibrahim, na gan shi. Aka ce dattijon mutum dogo, masha Allah. Sai ya ce wanda ya fi kowa kama da shi sahibukum, mutumin naku. I kaga wai saboda kunya fa bai ce ni ba. Na ga Ibrahimu, wanda ya fi kowa kama da Ibrahimu shine mutumin naku. Kamar ya mutumin naku, ya'ani nafsahu, yana nufin ni, ma'ana yana nufin kansa, sai kau da lamirin kurin ya wuce. Sallallahu alaihi wasallam. Kenan a nan gurin abin da ake so a ce da kai malam, manzon Allah ya yi kama da Annabi Ibrahim sosai. Kuma Qur'ani ma fa cewa ya annabi ya bi fattabi' millata Ibrahima hanifan, ka bi hanyar Annabi Ibrahim, ka bi hanyar Annabi Ibrahim. Wa ma kana minal mushrikin. Allah ya ce da manzon Allah ya bi hanya, yayi addini irin na Annabi Ibrahim. Wannan musuluncin jama'a na Annabi Ibrahim ne. Aka ce wa jika ya bi hanyar kakansa, kyan ɗa ya gaji ubansa wajen alheri. Ya ce wa ra'aytu Jibril alaihi salamu, na ga Jibrilu alaihi salam, mala'ika kenan, na gan shi. Allahu akbar. Ya ce fa'iza aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Dihiyatu, sai gashi wanda ya fi kowa kama da Jibrilu a cikin al'ummata shine Dihiya Ibnu Khalifat al-Kalbi, sahabi cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan Dihiyatul Kalbi wani mutum ne wanda Allah ya masa kyakkyawar halitta a cikin sahabbai. So Allah ya girmama shi. Idan mala'ika Jibrilu zai zo gurin manzon Allah ya kawo masa wahayi, insha Allah in dai da sifar ɗan adam zai zo, to zai zo masa ne da sifar Dihiyatul Kalbi. Kawai sai a gan shi a cikin sahabbai yana taiwa manzon Allah tambayoyi, ko ya ce wa annabi kaza, annabi ya ce mai kaza. Sahabbai duk ba su damu ba, sun ɗauka ɗan uwansu ne Dihiyatul Kalbi. Shi kuma annabi ya san cewa ba fa Dihiya ɗin ba ne. Kuma Allah da hikimarsa, la'alla lokacin da hakan sai ga shi Dihiyan an ɗauke shi bai zo ba, wani uzuri ya abin nan. Shi kuma kawai Allah ya girma shi haka kawai, ba a nemi shawararsa ba. Kaji ko? Kawai sai Allah ya ba da wato wata garaɓasa, ya zama in dai Jibril zai zo gurin manzo Allah sifar mutum, to sifar Dihiya zai zo da shi. To ya ce na gan shi kamar sa irin Dihiya ne. Amma mala'ika Jibril ba mutum ba ne. Eh na'am, ba mutum ba ne, mala'ika ne. Tsarin halittar mala'ika ba irin tsarin halittar ɗan adam ba ne. Mu an halicce mu da taɓo da yumɓu, ko ba haka ba ne ba? Ko ka ce da mani. Su kuma an halicce su da haske. Haske za ka iya tuna yaya aka iya halittar abu da haske, ta yaya? Sai dai ka ji kawai. Ito ya za ka suranta shi? Shi sa kaga shi mala'ika baya ci baya sha. A ina ba ga su ba lokacin da suka zo gurin, ina jin Annabi Ibrahim ne ai, mala'iku suka zo masa. Hal ataka hadithu daifi Ibrahim al-mukramin iz dakhalu alaihi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Suka shiga wurin Annabi Ibrahim suka ce salam, assalamu alaikum. Kaga mala'iku ma mala'in sun zo sallama suke, kai kuma dan barka dai, barka dai. A'a, qalu salama qala salamun qaumun munkarun. Annabi Ibrahim ya ce to kuma wa alaikum salam, amincin Allah ya tambaye ya tabbata gare ku, qaumun munkarun, ya ku jama'ar da ba a san ku ba.
Ina fata ana fahimta. An yi sallama, ya amsa, ya ce to wa alaikum salam, amma fa ba wanda ya san ku, ku suwaye? Babu dogon zance sai ya shiga gida, ya ce wa iyalinsa kawo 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 abin da ya sawwaka. Wannan shine karamcin dan adam idan yayi bako, yana yin bako sai ya shiga gida ya je ya nemo ruwan sha, ya shiga gida ya nemo abinci, a ce duk abin da ake da shi a gidan nan a kawo, mun yi bako. Mutum mai karrama bako. Faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin faqarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun. Ya shiga gida gurin iyalinsa, yana zuwa ya je ya samu dan dabba, wato dan maraki, wato ya ce a babbake shi a gasa shi sosai, ko ba ka ba ne ba, aka gyara shi sosai ya fito musu da shi saboda ya yi manyan baki. A ƙwarai da gaske. Bi ijlin samin faqarrabahu ilaihim, da kansa Annabi Ibrahim ya ɗauko wannan nama na ainihin wato ɗan maraƙi ya miƙa musu waɗannan mala'iku, waɗannan baƙi, ya ce ku ci mana. Ya miƙa sai ya ga shiru ba su ci ba, sai ce ala ta'kulun, ba za ku ci ba? To kaga mahallin shahid kenan. Daga suka isa ci abincin nan sai ya gane ba mutane ba ne. Malam mutum ya zo bakunta a gasa masa bijimi ko ɗan maraƙi ko a gashe masa rago yana maiƙon nan da magi a jikinsa, a ba mutum ya ce ba zai ci ba. Aka kawo ruwa suka ƙi su sha, aka kawo abinci suka ƙi su ci, kuma ga su da sufar halitta ta mutane. Fa awjasa fi nafsihi khifa, kamar yadda zuwa wata aya, sai ji tsoro. Kai, waɗannan mutanen ba waɗannan ba mutane ba ne. Fa awjasa minhum khifa qalu la takhaf wa basharuhu bi ghulamin halim. Suka yi masa bushara. To mahallin shahidi ya koyan uwana, mala'iku ba sa ci ba sa sha. Jismun nurani haka ake ce da su, gangan jiki ne na ainihin wato haske. Mala'ika bai san yunwa ba, mala'ika bai san kishirwa ba. Kawai ka iya cewa wai dan me Allah halicci mala'ika? Mala'ika ba yi da aikin da Allah halicce shi bauta, ba su da wani aiki in ba bauta ba. Ni yanzu ni da kai Allah ya halicce mu, akwai ayyukan da muke da ba na bauta ba, ko ba haka ba ne ba? To amma mala'ika bai da wani abu in ba bauta ba. Aljani akwai mai bauta, akwai wanda baya bauta, akwai wanda suke ayyuka na bauta, akwai wanda suna ayyuka ba na bauta ba, amma mala'iku haka suke. To wannan kamanceceniya da Jibril yake da Dihiya ba wai ana nufin alad dawam, a dawwama yake da wannan sifa dan adam ba, a'a, yana yi ne dan ya zo ya samu ganawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin yanayi na sauƙi. Saboda shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban taba ganin mala'ika Jibrilu a sifarsa ta halitta ba sai sau ɗaya, a wata riwaya aka ce sau biyu, saboda babba ne. Su mala'iku asali ma fuffuke ne da su, fuffuke ne da su. Shi yasa Allah can ya ce ja'ilul mala'ika rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba'. Allah ya sanya mala'iku su ‘yan aike ne na Ubangiji, ma'abuta fuffuke. Akwai masu fuffuke ɗaya, mala'ika yana da fuffuke, akwai mai fuffuke ɗaya, fuffuke dai da ka sani, to da shi yake tashi, shi yasa su tashi suke, su yi tafiya a kar kuma su tashi, duk inda mala'ika ya ga dama wurr zai tafi. Akwai masu fuffuke biyu kamar na kaza, akwai masu fuffuke uku wa ruba', akwai masu fuffuke nawa? Hudu. Uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. To kun san fuffuken mala'ika Jibril nawa? 600. Manzo Allah ya ce na ga Jibrilu wa lahu 600 junaha, yana da fuffuke 600, kowane fuffuke guda ɗaya qad saddal ufuq, idan ya buɗe shi a sama ba za ka ga sama ba, sai dai kawai ka ga fuffuken. Manzo Allah ya ce na ga fuffuken Jibrilu yana ta ɗigar da turare, Da zinari da yakuti da lu'ulu'i da marjani da menene, duk wannan kayan zinari din ya ce kurin idan ya daga ga kyau, ga kwalliya, ga ado kala kala, yana ta digar da saboda tsabar abin turare kanshi. To gaba ɗaya halitta mala'ika Jibrilu din a ganinsa, a yadda Allah ya halicce shi na mala'ika, manzo Allah bai fi so biye gan shi ba. Shi kadai fa Jibrilu akan tura shi ya je ƙasa guda ya soka fuffukensa ƙwaya ɗaya a cikin 600 nan, ya ɗaga ƙasan nan gaba ɗaya sama da ita, ya kifar da ita, shi ɗaya, ba tare da taimakon wani mala'ika ba. To shi ko mala'ika Jibrilu, ku yi haƙuri, ba karatu muke akan mala'ika, wata ran akwai littafai da aka yi akan mala'ika kawai za mu karanta insha Allah, alamul mala'ika, rayuwar duniyar mala'iku. Shi mala'ika Jibrilu duk mala'iku gabaki ɗaya shine shugabansu, kamar yadda manzon Allah kuma duk a cikin annabawa da manzanni shine shugabansu. Shi yasa manzon Allah yake ce da mala'ika Jibrilu abokinsa, ba wai abokinsa a shekara ba, dan mala'ika Jibrilu ai da daddan mala'ika ne. To duk wani annabi da ka sani fa shi mai wahayi. Annabawan nan sun tafi gabaki ɗaya har ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wa sallama. To amma yake zuwa ya gana da manzon Allah, su hira da manzon Allah, Allah ya aiko shi tun daga saman saman bakwai ya tafo yiwu sai ya zo gurin Muhammadu. Wannan Qur'anin gabaki ɗaya da kake karanta malam, sai da ya fito daga bakin Jibrilu. Wannan Qur'anin izu 60, duk wanda ya karanta Qur'ani yau wallahi sai da ya karanta abin da Jibrilu ya karanta. Shi yake zuwa ya karanta manzon Allah Qur'anin, yana zaune ina biya masa, kamar yadda malami yake biya wa ɗalibinsa Qur'ani, haka Jibril yake biya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alqur'ani. Yana karanta manzon Allah Qur'ani, annabi yana gaggawa dan ya samu ya karɓe, saboda ya gama tafiya yake. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya ga wata ran annabi mala'ika Jibrilu yana bashi Qur'ani, yana gaggawa ya maza maza ya karɓa dan kai ya manta wani abu. Allah ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Ya Muhammadu, ka daina gaggawan karɓan Qur'anin nan, ka ji fa, wala ta'jal bil qur'ani, wannan Qur'anin da muke baka ka daina gaggawa gaggawa gaggawa. Ya kai ɗalibi mai hadda ta Qur'ani, daina gaggawa, bi a hankali kai hadda mai kyau. To manzon Allah ma kansa an ce wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu, kake gaggawa kafin mu gama karanta maka shi, saboda Jibril yana karanta masa, kafin ya gama karanta masa yana caccafkan Qur'anin daga bakin Jibrilu kamar zai riga shi. Wa qur rabbi zidni ilma, Allah ya ce da manzon Allah ka ce Allah ya kara maka yawan ilimi. To haka suka yi ta yi, ya kawo masa Qur'ani a cikin shekara 23 ya saukar masa da wannan alqur'ani izu 60, shekara 23. Wannan kaɗan kenan daga cikin wani abu da za mu iya ce akan mala'ika Jibrilu. Yace fa idza aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Dihya, wanda yafi kowa kama da shi shine Dihiyatul Kalbi. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi da Imam Ibn Hibban da Imam At-Tirmidhi. Shi malamai suna faɗa cewa wannan abu ya faru ne a daidan daren Lailatul Isra'i wal Mi'raj kenan. Haka Allah ya biyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mun karanta wannan ɓangaren hadisin da ku a cikin Sahih Bukhari, ko ba haka ba ne ba? To sannan kuma dangane da sunan nake wannan annabawa, malamai suka ce Musa, an ce Asiya bintu Muzahim matar Fir'auna ita ta sawa Musa wannan suna. Kalmar Ibrahim ba kalma ce ta Larabci ba. Ibrahim ba kalmar Larabci ba ne, kalma ce Sirayaniya. Sirayaniya, akwai yaren Sirayaniyanci, amma abin da ake nufi da Ibrahim a Larabci shine Abun Rahim. Me Abun Rahim? Uba mai tausayi. Kun ga alakar ko? Ibrahim, duk wanda aka sa masa Ibrahim ana so ya zama mai kamar uba mai tausayi. Shi yasa kuma Ibrahim din ya zamanto tausayinsa duk ƴaƴa, duk jarirai, duk ƙananan yara da ba su balaga ba da suka mutu suna ƙarƙashin kulawar Annabi Ibrahim. Allahu akbar. A aljanna shi kuma gaba ɗaya aljannan yara gaba ɗaya a hannunsa take. Aka ce sai gashi nan malam a tsakiyar yara ina ta wasa da su, ina son yara ƙanana.
Ba mai dukan yara ba ne, ba mai cewa ku tashi, a'a, yana da son yara. Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na'am, a'a, ya zama dai mai rahama. Sai zai ga ai ka san yaran yanzu wani sai da duka da zai yiwu ba. Yawwa, in yayi abin duka a bashi kashi kurum. To ba Allah suka sani ba, ba san nasiha ba. Wani kai mai nasiha sai ga kamar a shikenan ai kawai, amma in jikin sai ji ya dan kumbura, yawwa, ba wanda baya jin zafi. Yawwa, to a bashi kashi daidai gwargwado. Sannan akwai kalmar Jibril ko? Kun san me ma'anar Jibril? Jibril din ma ba larabci ba ne, kalma ce sarayaniya, daga wani yare ne na sarayaniyanci. Amma abin da ake nufi da Jibril shine Abdullahi. Duk wanda aka sa masa Jibril to kamar ana nufin Abdullahi kenan. Eh, akan ce Jibril, akan ce Jibra'il, akan ce Jibrin, akwai kuma Jibriyin, akwai kuma Jibril kawai. Tasarrufat ɗinsa ko tasarif, juye-juyen kalmar Jibril ɗin tana nan da yawa, amma daidai abin da ake nufi bawan Allah, bawan Allah. Wannan Dihiya kuma ɗaya ne cikin sabon annabi wanda ya halarci yaƙuƙuka da yawa, ya kuma halarci bai'atul Ridwan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya bawa wasiƙa zuwa Herakal sarkin Ruhu a lokacin yana Hims. Wannan mutumin Dihiyatul Kalbi shine annabi ya bashi wasiƙa ya ce ya kai wa Herakal, wannan babban kafirin sarki, ya ce a kai masa a karanta masa saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda yanayi na lokaci, abin da muka faɗa na daidai muna roƙon Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe muna neman Allah ya rangwanta mana, ya sa aljanna ce makomar mu. Muna tawassuli da wannan karatu da muke karanta sifofin annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah Ubangiji ya ba mu aljanna kuma ya ba mu ikon biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda ba su samu littafi ba sai su ba da sunansu dai kamar yadda aka faɗa din, sai su ba da sunansu, amma dai da sharaɗin in ka karɓa za ka zo karatun, ka karɓa littafin waƙafi ka je ka ajiye baka zuwa makaranta da shi. In ka san bara ka rinka zuwa ba, baka tashi asubahi, kai zaman ka, Allah kiyaye. Wanda kuma yake da buƙata, banda kuma wanda ya karɓa, muna da list din kowa. Yawwa, kar wani ya karɓa ya zo ya daɗa karɓa, ka san mutanen ka. Yawwa, to Allah ya ba mu dacewa. A wannan bawan Allah yake cewa, wannan bawan Allah yana cewa, ya ce ya shek Allah ya ƙara imani da Allah malam, ina da wani tsokaci wajen faɗin cewa manzo Allah ba wada ba ne, saboda wada shine mafi ƙasa wajen mai gajarta, kamata ya a ce ba gajere ba ne. Ina ganin wannan shi yafi dacewa da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara daraja da ɗaukaka. Ba laifi, wannan fahimta ce, tunda dai duka dai an ce in an ce wada ɗin ma ba zagin sa aka yi ba, amma Bahaushe idan aka ce masa wada ana nufin gajeren mutum, gajere, amma gajere kala kala ne. Yanzu akwai mutumin da gajere ne amma ba wada ba ne, ko ba haka ba ne ba? Gajere ne amma ba wada ba ne. Duk wada gajere ne, amma ba duka wada ne, a duka ba duka gajere ba ne wada. Kuma wadan kar a ɗauke shi da matsayin ƙasƙanci. Mu ne idan an ce wada ne sai aka kama wani ƙasƙanci, ba suna ne kurum. Yanzu mu ne a yaran mu a fahimtar mu an ce mutum wada sai a ƙasƙanta shi. Wai shi yasa ma shi wada idan ka zo ka ce mai wada sai ya zabga maka sanda, sai dai a ce ma dogo, ka ji dan Allah ka ji ba ka duba mutum gashi gajere dan dubur da shi, amma wai sai dai ka gan shi ka ce ma dogo, to ya fi jin da ce yawa, kuma shi ya san ba dogo ba ne ba. Almuhim Allah ya saka maka da alkhairi, mulahaza ce mai kyau, ba laifin an ce shi ba gajere ba ne ba, kuma in an ce shi ba wada din ba ne ba ma ba a taba darajarsa ba, kuma ba a taba darajar wadan ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.